Hira da Aliens kashi na uku. Wannan bidiyon ci gaban intabiyu ta biyu ce wadda aka yi wa mutumin wata duniyar, wato alien. Domin jin tambayoyin bidiyoyin farko da na biyu da ma wasu labaran al'ajabin, birkita bidiyoyin da ke wannan tasha tamu. Wannan bidiyon da na ɗaya kuma da na biyunsa dukkansu wani ɓangare ne na Project Blue Book, wato atisayen shuɗin littafi wadda sojojin saman Amurka suka gudanar don yin bincike a game da mutanen wata duniyar tare da shu'uman jiragensu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara. Yanzu gaya min, yaushe za a fara yaƙin makamin ƙare dangin?
Wannan ba hurumina ba ne, canja tarihi.
To ka ji aiko? Yanzu gaya min, yaushe za a fara yaƙin makamin ƙare dangin?
Zai kai zuwa rabin ƙarni daga yanzu.
Waye zai fara yaƙin?
Zai fara daga wannan ƙasar.
Da gaske a ƙasar mu? Kamar ya?
Za a samu wani namiji zai mulki ƙasarku na taƙaitaccen lokaci. Shi ne zai zama silar tarwatsewar mafi yawan jinsinku.
Abin burgewa, yanzu yana raye?
Tabbas.
To kawai ka gaya min sunansa, mu kuma mu je mu kashe shi.
Ba zan iya faɗa ba, an cire sunansa daga kundin tarihinmu domin ba za mu yarda da canza tarihi ba.
Ta hanyar kisan kai.
Shi kenan, kawai gaya min abin da zai yi.
Zai raunana tsarin dimokuraɗiyyarku ta hanyar yin kira da jan hankalin jinsinku.
Cikin salon al'ada.
Saka tsoro, sa ƙabilanci, aƙidar siyasa da ta addini. Zai kasance duk duniya ta la'ance ku. Sakamakon haka shi kuma zai ba da umarni a fara sakin makaman ƙare dangi, wadda hakan ne zai haifar da yaƙin ƙare dangi na duniya.
Kawai shi kenan, duk sai mu tarwatse.
Musayan wutar farko zai kasance sanadiyyar mutuwar miliyoyin rayuwa.
Iya miliyoyin rayuka?
Sakamakon gubar makamin kuma ita ce za ta kawo ƙarshen kusan dukkanku. Jinsin su ne sakamakon canjin yanayinku.
To ta ya kake ganin za mu iya hana hakan faruwa?
Kare dimokuraɗiyyar ku daga aƙidun addini da na siyasa. Ku kare ta ta hanyar riƙe haƙiƙanin gaskiya. Daga yanzu zuwa lokaci mai zuwa, dimokuraɗiyyarku ba ta da matsala. Amma fa hakan ba zai ɗore ba zuwa rabin ƙarni.
Kenan dai in muka hana wancan taɓaɓɓen tarwatsa mu, to ba abin da zai same mu ko?
A'a.
Dakata, yanzu ka yi bayanin in muka kare shawarwarinka ba za mu tarwatse ba.
Akwai wata barazanar.
To ya za mu yi kenan? Nan ne ƙarshen intabiyu ta uku, da zarar mun samu ci gaba za mu kawo muku. Mun gode.